Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ƙasa da mako guda bayan kisan Sarkin Gobir na Gatawa, rahotanni na nuna cewa 'yan bindiga na ci gaba da cin karensu ba babbaka a yankunan da ke gabacin Sokoto. Wani bincike na nuni da cewa wasu da ba a san ko suwaye ba na ƙoƙarin haddasa rikici tsakanin ƙabilun Fulani da Hausawa a arewacin ƙasar nan. A nan Kano kuwa, masu zawarcin kujerun ƙananan hukumomi na ci gaba da ƙoƙarin ganin sun samu sahalewar mabambantan jam'iyyunsu domin tunkarar zaɓen da ke tafe. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama. Ƙasa da mako guda bayan kisan Sarkin Gobir Alhaji Isa Muhammad Bawa, rahotanni daga jihar Sokoto na nuna cewa 'yan bindiga a yankin Sabon Birni na ci gaba da satar mutane masu ɗimbin yawa tare da kashe wasu. Bayanan sun ce 'yan fashin dajin na ci gaba da riƙe mutane 150 da ƙarin wasu 28 da aka sace a ƙarshen makon da ya gabata a ƙauyen Makuwana da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni. Wannan na zuwa ne ƙasa da mako guda bayan masu garkuwa da mutanen sun kashe Sarkin Gobir. Wani mazaunin yankin ya shaidawa sashen Hausa na BBC cewa a koda yaushe suna cikin yanayi na zaman ɗarɗar. Babu ranar da 'yan bindiga ba sa shigowa ƙauyukanmu, sansanoninsu da ke kewaye da ƙauyukanmu suna ci gaba da ɗaukar jama'a. Ainihin ranar ma da aka yi sanarwar babu sarki, da daddaren wannan ranar sai da suka shiga ƙauyen 'Yan Haru mai nisan kilomita 2 daga Sabon Birni, inda suka sake ɗaukar mutum fiye da 20 baya ga mutum 10 da suka yi garkuwa da su, in ji wannan bawan Allah. Mutumin da ya buƙaci a ɓoye sunansa ya ƙara da cewa mazauna ƙauyen Tsammaye da unguwar Lalle na shirin tashi daga garuruwansu a yanzu haka, kuma ya yi iƙirarin cewa har yanzu babu wani mataki da mahukunta suka ɗauka. A saboda wannan batu da ya addabi yankin ya sa teburin Kowane Gauta ya tuntuɓi masanin harkokin tsaro, wato Kaftin Abdullahi Bakoji Adamu mai ritaya, wanda kuma ya yi mani ƙarin haske akan wannan batu.
Ana ganin yanayin wato tsaro na yankin yana ƙara taɓarɓarewa, kuma har yanzu ba a ɗauki matakan da suka dace ba wajen magance wannan matsala. Wannan gaskiya yanayi yana jefa jama'a cikin tsoro da rashin tabbas, wanda hakan bai kamata ba ya ci gaba. Ya zama dole gwamnati da hukumomin tsaro su tashi tsaye su ƙara ƙaimi wajen yaƙar 'yan bindiga tare da yin amfani da fasahar zamani, bayanan sirri da kuma ingantattun dabaru domin daƙile wannan barazana. Gaskiya bai kamata mu yarda da halin ko in kula ko wani irin nuna wato rashin sanin makama ba. Al'ummar yankin suna buƙatar tsaro, kuma ya zama wajibi gwamnati ta kare su tunda haƙƙinta ne. Hakan na buƙatar wato ƙarin ƙarfin soji a gansu a ƙasa, ingantaccen shiri da kuma ɗaukar matakan da suka dace domin tabbatar da yankin ya tsira daga wannan annoba ta 'yan bindiga. Idan gaskiya ba ɗauki wato wannan matsala da muhimmanci ba, to tabbas mu kuma za mu ci gaba da ganin irin waɗannan munanan lamura a nan gaba, don ba raguwa za su yi ba, ƙaruwa za su ci gaba da yi, tunda ai abin ya zama kamar ma akwai reni a ce ba ku yi sati ba da kashe shugaban al'umman waje, sannan kuma yanzu a ce kun dawo kun sake ɗaukan mutane sama da 100. Wannan abu gaskiya abu ne wanda idan aka tsaya abun to ƙara ci gaba zai, domin ya zama ma reni da kuma walakanci. Wannan lamari gaskiya na ƙara nuna rashin tabbas a tsarin tsaronmu. Hanya mafi dacewa ita ce a ɗauki matakai masu tsauri yanzu yanzu kafin ma abubuwan su ƙara taɓarɓarewa.
Kaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya kenan, ƙwararren masani akan harkar tsaro. Akan wannan matsala ta tsaro da ta ta'azzara, rahotanni ke nuna cewa da alama wasu da ba a san ko suwaye ba na ƙoƙarin haddasa fitina a tsakanin ƙabilun Hausawa da Fulani da ke arewacin ƙasar nan a wani mataki na raba kan 'yan arewa. Ƙabilun da ke zaune lafiya kuma cikin amana sama da shekaru ɗaruruwa da suka gabata, wanda tuni auratayya ta daɗe da shiga tsakani, har ma da yawa daga cikin al'adunsu suka saje da juna. Kai, har ma ya zamo sunansu ya kusan zama guda ɗaya, inda ake kiransu da ƙabilar Hausa Fulani. Sai dai kuma a 'yan kwanakin nan da suka shuɗe an ga wani faifan bidiyo da ke zagayawa a kafafen sada zumunta na zamani, inda za ka ga kamar an fara musayan yawu tsakanin ƙabilun biyu. Har ma a cikin wani faifan bidiyo aka ga wani daga cikin waɗannan ƙabilu na kira da 'yan uwansa da lallai su tanadi makamai domin shirin kota kwana. Irin wannan faifayen bidiyo da ke zagawa a kafafen sadarwa sun saka razani a zukatan mutane da dama a faɗin ƙasar nan, musamman ma a cikin waɗannan ƙabilu na Hausa Fulani. Hakan ta sa teburin Kowane Gauta ya miƙa tambaya ga shugaban gamayyar ƙungiyoyin fafutuka na arewacin Najeriya, wato Comrade Sharif Ashir Nastura, shin ko ƙungiyarsu ta san da wannan batu, kuma meye matsayarta a kai?
A cikin mutane za a samu marasa kirki, a cikin kowace kabila za a samu marasa kirki da sauransu. Kuma kamar yanzu misali, wato wannan abin da ake so a yi ba wani abu ne, siyasa ce kuran, saboda ana kallon cewar idan ka raba kan mutanen arewa to za su samu rauni a siyasa da zaɓe, wanda shine abin da ake so a sama. Mutumin kudu ya ga cewar to shikenan yana da dama akan mutanen arewa. Amma wannan musiba ce da dukkaninmu za mu haɗu mu yaƙe ta, da Bafulatani da Bahaushe da Babarbare da Banife, an ga kowace kabila, mu tare mu yaƙi masu laifi a cikinmu. Duk wanda yi abu na laifi a fito a faɗi laifinsa, kuma a sa a kama shi a hukunta shi. Ita hukuma ita ya kamata ta tsaye ta jajirce akan wannan al'amarin. Duk mutumin da ya yi wani abu na laifi, musamman wannan bandits, wannan aikin ta'addancin da ake da satar mutanen nan, dole a ɗau hukunci a dinga hukunta mutane. Kuma wannan abin ba shi wa sai a rago al'umma sun haɗu sun ba wa ita hukumomin tsaro, musamman na leƙen asiri, taimako.
Ba wai ga iya ƙungiyar su Kwamarar Sharif Ashir Nastura kawai ba, shi ma shugaban ƙungiyar nan ta Miyetti Allah ta ƙasa, wato Makbal, Alhaji Baba Usman Ngelzarma, ya ce batun fa ba wai na ƙabilanci ba ne, wannan ƙullallen shiri ne na yaƙar addinin Musulunci, tunda kuwa Hausa Fulani sun zama uwa ɗaya uba ɗaya.
Hausawa da Fulani dai da ake ta Hausa Fulani dai duka musulmai ne dukansu, kuma duka kaga 'yan ita daular Usmaniya ce ta Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda shi abin da ya kawo shi daman shi yaɗa addini ya zo, addini kuma na musulunci. In aka ce magana addini kuma kaga ana maganan tabbatar da gaskiya ne da sanin hakki da yarda da kaɗai ta Ubangiji da sanin Allah kanshi da imani da dai sauransu. Saboda haka addini ce kawai ake dubawa, duk wani abu saɓanin haka kaga ya zama shirme kenan. Wayannan masu yaɗa wannan labarin shaidanu ne, wayansu kuma wanda watakila makarkashiya ne suke don su yaƙi musulunci a ganin mu, don haka suke son su sako gaba tsakanin Fulani da Hausawa. Muna ganin kamar yadda aka kawo Boko Haram a yankin Borno da makamantan irin wayannan abubuwan, to shine ake son a haifar mana da tsanan juna kuma tsakanin mu musulmi din ma a nan arewacin Najeriya, wanda dukkan musulmi mai hankali ya sa hakan ƙarya ne, ya san ba gaskiya ba ne.
Alhaji Baba Usman Ngelzarma, shugaban ƙungiyar Miyetti Allah ta ƙasa, wato Makbal kenan. Duka waɗannan maganganu na bisa turba idan aka yi la'akari da waɗansu fefayen bidiyo da ake gani daga kudancin ƙasar nan, inda za ka ga 'yan ƙungiyar IPOB sun kama jami'in tsaro, amma sun nuna ba za su yi masa komai ba saboda ƙabilarsu ɗaya, sai dai su gargaɗe shi da ya kiyaye da shiga iyakokinsu, inda kuma a nan arewacin ƙasar nan muke ganin Fulani da Hausawa na kisan 'yan uwansu. To wannan kenan. Da wannan kuma bari shirin namu ya dawo nan Kano domin jin irin wainar da ake toyawa a siyasance. Idan mai sauraro bai manta ba, a farkon watan nan da muke ciki ne aka gudanar da zanga-zangar nuna damuwa da matsin rayuwa a faɗin ƙasar nan, wanda a jihar Kano abin ya ƙazanta, inda aka samu hatsaniya wadda ta haɗar da ƙona wasu muhimman gurare na gwamnatin jihar da ya haɗar da kotuna da kuma wasu muhimman takaddun shari'ar gwamnatin Kano mai ci da tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Barista Haruna Isa Dederi shine kwamishinan shari'a na jihar Kano, kuma ya yi mana ƙarin haske kan matsayar gwamnatin Kano akan waccan shari'a da ake ganin an ƙone takardunta a kotun.
Ta'addancin da muka gani a wannan lokaci wato ya fi gaban misali. An shiga ofis ofis na manyan masu gudanar da shari'ar jihar nan, an yi kace-kace da su, waɗansu takardun an kwashe, waɗansu an yagalgala su, kwamfutoci, mashin mashin waɗanda suke aje da waɗansu muhimman bayanan duk an kwashe. Idan mutum yana ganin ya yi wannan ne don ya hana ci gaba ko gudanar wata shari'a, to ƙaryarsa ta sha ƙarya. Domin me? Saboda irin waɗannan takardu duk da aka rasa da irin waɗannan bayanai da suka ɓata, to ba a guri ɗaya suke ba, domin duk.
Tuhumar da ake yi, yadda kotu take da fayil, to haka ma'aikatar shari'a take da fayil ta wannan tuhumar. Haka kuma ainihin 'yan sanda suke da fayil na wannan tuhumar. To in ka je ka lalata na guri ɗaya, to ai baka lalata na sauran gurare ba da muka rasa na takarda. Da yadda Allah za mu tattaro takardun daga sauran sassan da suke da ajiye da waɗannan irin takardun domin mu sake tada sabon fayil kuma mu ci gaba da bin sawun shari'a.
Ina shari'ar tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuka bayyana cewa an nemi takardun an rasa?
Gaskiya ne, da suka je ai basu bar komai ba, kuma kamar abu ne shiryayye dama. Waɗannan duk gurare da aka shiga aka taɓa irin waɗannan takardu, to duk gabaki ɗaya muna da su a wasu guraren, kuma za mu tattaro mu ci gaba da gabatar da tuhumar mu ba tare da samun wani naƙasu ba.
Yanzu kenan ita wannan shari'a za a ci gaba da ita?
Ai da shari'ar Ganduje da shari'ar koma wane ne, babu abin da zai tsaya.
Kwamishinan Shari'a na Jihar Kano, Barista Haruna Isa Dederi. Da wannan kuma bari shirin namu ya koma kan batun takarar shugabancin ƙananan hukumomi wanda a yanzu yake matsayin allon dubawa daga ko'ina a faɗin jihar, inda kuma za mu fara da kalaman Honorable Jamilu Salisu Sharfaɗi, wanda ke neman kujerar ƙaramar hukumar Birni a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP.
Don mu godiya ga al'ummar ƙaramar hukumar Birni tunda muka taho akan wannan tafiya ta jam'iyyar mu Kwankwasiya mai albarka, irin gudunmuwar da suke bamu da irin kiraye-kirayen da suke yi mana akan mu fito wannan takara ta neman ƙaramar hukumar Birni. To kuma mun amsa kira, mun fito, muna ƙara gode musu. Kuma da wannan abun ne nake son yi amfani in gode wa mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Tun da aka fara dimokuraɗiyya muke tare, muke tawa da shi, yake bamu gudunmuwa da ci gaba har muka koyi siyasa, muka koyi aƙida, muka kawo wannan lokaci. Mai girma gwamna shi ma abubuwan da yake yi muka zo muka ɗauka muke ta ɗorawa akan wannan harkar tamu ta ɗariƙar Kwankwasiya. Haka kuma kokas ɗinmu, shugabanninmu da jagororinmu na ƙaramar hukumar Birni, da yadda su ma muka taho da su ki ɗaya suke ba da gudunmuwa a wannan ƙaramar hukumar tamu. Yanzu ma za mu yi amfani da wannan dama mu nemi sahalewarsu da su don mu zo mu ci gaba da ɗorawa akan abin da muke kai na wannan ɗariƙa tamu ta Kwankwasiya.
Honorable Jamilu Salisu Sharfaɗi kenan, mai neman sahalewar jam'iyyar NNPP ta tsayar da shi takarar shugabancin ƙaramar hukumar Birni. Har yanzu dai muna ƙaramar hukumar, inda shi ma Honorable Alhaji Yahaya Abdullahi mai lakabin Baba Mai Duniya, wanda shi ma yake neman wannan kujera a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ta NNPP domin tsayawa takarar shugabancin ƙaramar hukumar. Mun jiyo shi ta bakin sakataren yaƙin neman zaɓensa a yayin ziyarar da ya kai wa shugabancin jam'iyyar a ƙarƙashin jagorancin muƙaddashinta, wato Honorable Zakari Mamuda, inda yake jawabi kamar haka.
Muna so mu daɗa jaddada muku Kwankwasiya amana ce, kuma tana saka halacci da halacci. Domin duk Kano State Speaker mutum huɗu ne muka biyo wannan tafiyar da su, kowa Allah ya bashi makoma. Duk Kano State ni kaɗai ne deputy speaker wanda na biyo wannan tafiyar. Muna sa rai Allah zai mana da alfarma annabi. Shi isa ma tafiyar muke cewa Allah ga baba. Na Kumbotso Allah ya maɗan majalisar jiha. Sifika na Rogo Allah ya masa shugaban majalisa. Sifika na Gwale Allah ya masa kantoma. To Allah ga baba. Allah ka shiga lamarin baba. Allah kai riko da hannun baba. Allah ba shi da kowa sai kai. Allah ka zama gatan baba. Jam'iyya na tabbatar muku za ku same ni mai biyayya. Jagorori za ku same ni mai biyayya.
Jim kaɗan bayan kammala jawabin sakataren yaƙin neman zaɓen nasa, shi ma sakatare na ƙungiyar CRC a ƙaramar hukumar Birni, wato Honorable Garba Ɗan Dawaki, ya yi bayanin maraba kuma ya yi musu addu'ar fatan alkhairi akan wannan ƙuduri nasu.
Shi Baba Mai Duniya ya yi kansila a mazaɓar Shawoci, sannan kuma da kansila kuma ya zama deputy speaker na wannan ƙaramar hukuma a matakin local government. Bayan nan kuma a irin damammakin da ya samu, baba ya iya ƙoƙarin sa, wanda ni shaida ne, ni kaina da nake a gefe, Allah ba a kasara ba ya bani dama ta ofa ta yara wanda suke sa jan wando da farar riga wajen 35. Bayan haka, kamar yadda sakatare na campaign committee yake faɗa, Baba Mai Duniya yana ɗaya daga cikin kansiloli guda huɗu wanda lokacin da aka Zo aka raba layi tsakanin Gandujiya da Kwankwasiya, suka salwatar da hakkinsu. Suna kallo ana raba rumfuna a masallacin Idi, aka ce ba za a ba su ba, su koma suka ce a gidajen lafiya. Suna kallo aka raba rumfuna a Ƙofar Wambai, aka ce in ba su da wannan layin ba, ba za a ba su ba, suka ce a ci daɗi lafiya. Sannan Baba Mai Duniya, tun ana takarawa da ake dukan jiki da ɗanyen kara, wadda aka zo magana RAPC, Baba shine mutumin da ya mana takara a ƙaramar hukumar Birni a matsayin ciyaman na ƙaramar hukuma. To muna fata Ubangiji wannan takara Allah ya sa a fito a sa'a.
Sakataren CRC na ƙaramar hukumar Birni kenan, Honorable Garba Ɗan Dawaki. Shi kuwa Zaharaddin Kabara shigowa ya yi yana kira ga masu ruwa da tsaki na jam'iyyar NNPP da cewa ƙaramar hukumar Rogo babu wanda suke fatan ganin ya samu takara kamar kantomar riko na ƙaramar hukumar, bisa waɗannan dalilai da ya dogara da su.
Nan yan adawa suka yi ta magana, suka cewa ba aikin Bamalinu ba. Yau gashi an gama aikin Bamalinu, har mai girma gwamna ya bada umarni a ƙara matsawa bayan asibitin ma akwai wasu aikace aikace da za a ƙare a gurin. Da wannan muke kira ga mai girma Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, da mai girma His Excellency Injiniya Abba Kabiru Yusuf, da mai girma Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo, da mai girma Permanent Secretary na Local Government Alhaji Ibrahim Muhammad Kabara. A ƙaramar hukumar Rogo ba wanda muke so a tsayen mana, wanda muka je muka bincike a ƙungiyar Abba Ka Gyara ta Gade, Alhaji Basiru Magaji Beli Kantoma na kai, shi muke so a ba.
Me ya kai ka ƙaramar hukumar Rogo daga municipal?
Ita ƙungiya Abba Ka Gyara Targaɗe kuma zafin sa, ƙungiya ce da take leƙa dukkan ƙananan hukumomin da suke jihar Kano ko dukkan ma'aikatan da suke jihar Kano, a fito a gaya talakawa wanda suka cancanta, wanda suke taimakon mutane. Shi sai Alhaji Basiru Magaji Beli mun je mun ga yanda ya raba iri, yanda ya raba takin zamani, da yanda ya gyara asibitoci, da yanda ya renovating na makarantu a ƙaramar hukumar Rogo. Shi sa a ƙaramar hukumar Rogo muka ce Alhaji Basiru Magaji Beli a ɗauki wannan takara da ƙarfin ikon Allah a bashi. In aka bashi a za a yi abin da ya dace. Alhaji Awwalu Soja Sani Mai Nage, duk jikinsa tsokar Kwankwasiya ce. Shine mutumin da aka yi mai coordinator a state state, wanda mai girma Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso yake zuwa campaign. Kan mai girma Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso ya je campaign, Alhaji Awwalu Sani Soja Sani Mai Nage shine yake fara zuwa ya share hanya. Shi sa a ƙaramar hukumar Gwale mun yi binciken kwakwaf, mun ga shine wanda ya cancanta a ɗauki wannan takara a baki.
Sakataren ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe komai zafinsa kenan, wato Zaharaddin Kabara. Kuma da kalaman nasa za mu leƙa jihar Jigawa domin jin ta bakin Ali Usman Birnin Kudu na jam'iyyar PDP, wanda ya shigo yana yaba wa sanatan Kano ta Arewa kuma mataimakin shugaban majalisar dattawar ƙasar nan, wato Sanata Barau I Jibrin.
Barau Jibrin Maliya, duk Afirka babu wani sanata da ya kai tallafa al'umma. Barau Jibrin Maliya shine ya raba mota 100, nafe 100, bajet 100, injin bayi 100, injin faci 100, injin markaɗe 100, keke 100, injin taliya 100, ya tara mutum 1000 ya ba su 100,000 100. To kaga wajibi ne mu yaba Barau Jibrin Maliya. Bayan nan yanzu ya yi odar mashin guda 10,000 zai yaba a local government da yake wakilta. Sannan Barau Jibrin Maliya ba bai tsaya nan ba, ya ɗebi 'ya'yan talakawa ya fitar da su waje karatu, ya ɗebo 'yan kasuwa ya tallafa musu da jari. Barau Jibrin Maliya bai tsaya a nan ba, ya zo ya ba manoma taki. Barau Jibrin Maliya bai tsaya a nan ba, ya tallafa mutane da abinci saboda halin da ake ciki. To yanzu dan Allah dan kana PDP irin wayannan mutanen ka sai ba musu saboda irin ƙoƙarin da suke yi. Sannan bayan haka wajibi ne zo Birnin Kudu local government ne ya ba wa Sula Da'u, wani mutum ne wanda yake suna da kyakkyawar alaka da Barau Jibrin Maliya. A Birnin Kudu local government idan kaga tankin ruwa Sula Da'u ne, idan kaga sola mai haske Sula Da'u ne, idan kaga titi mai kyau Sula Da'u ne, idan ka je yau an ɗauki mara lafiya an ce a je a nemi taimako gurin Sula Da'u za a je. Wannan Sula Da'u fa ku tuna ba fa zaɓar sa muka yi ba, wani mutum ne wanda ya zo da dukiyarsa kawai ke taimaka al'umma. Ina kira da mai girma Sula Da'u, dan girman Allah ka fito takara mu zaɓe ka.
Aliyu Usman Birnin Kudu kenan daga jam'iyyar PDP jihar Jigawa. Da wannan kuma za mu sake dawowa nan jihar Kano, inda a wannan karo za mu leƙa ƙaramar hukumar Kumbotso, ƙaramar hukumar da muka jiyo Abubakar Abdullahi Shu'aibu, wanda ya shigo yana godiya ga Injiniya Abubakar Idris Muhammad da ya amsa kiran al'ummar ƙaramar hukumar tasu kuma ya fito neman takarar shugabancin ƙaramar hukumar.
Tallafawa marayu da kuma ƙananan yara da 'yan makaranta da waɗanda suke da sana'a ƙananu a inganta su. Ina mai kira ga mahukunta na ƙarƙashin wannan jam'iyya ta NNPP kamar jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma gwamnan Injiniya Abba Kabir Yusuf a ƙarƙashin shugabancin jam'iyyar NNPP, da su duba koke irin na al'umma da suke a wannan ƙaramar hukuma. Babu wanda suka san yana tallafa musu, yana taimakon su, yana jin korafin su face wannan bawan Allah Honorable Engineer Abubakar Idris Muhammad. Muna kira ga waɗannan jagorori Shugabanninmu da su duba ya tsanaki don tabbatar mana da wannan ɗan takara namu, Injiniya Honorable Abubakar Muhammad Idris, a matsayin jagoranmu na wannan local government, saboda ya ɗora daga inda ya tsaya da irin ayyukan da yake na alkhairi, duba da yanayin biya wa yara kuɗin karatu na jami'a mutum 100, registration na makarantu daban-daban wanda ya haɗa da BUK da Wudil da kuma sauran ƙananan ƙananan tertiary institution. Ba da kuma sannan ya ɗauki yara 150 ya kai su an koya musu computer training, ya tabbatar kuma an ba certificate don su dogara da kansu. Sannan ya ɗauki mata ƙwaya 100 da maza 100 ya ba su jari don su dogara da kansu a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Kumbotso Local Government. Kaga irin wannan ƙoƙari da yake da al'umma, Injiniya Abubakar Idris Muhammad, ya kamata mu fito kwanmu da karkwata mu mara masa baya, kuma sannan mu roƙo zuwa wannan jagorori namu na ƙarshen wannan jam'iyya ta mai albarka, shi ma ya shiga cikin kunshin gwamnati domin ya ci gaba da tallafa al'umma kamar yadda ya saba. Tunda in muna sa ran in Allah ya da wannan kujera idan ya zama ango na Kumbotso, insha Allah kowa zai ji daɗi, kuma sannan Kumbotso za ta zama sabuwa.
A yayin da Abubakar Abdullahi Sha'ibu ke son barka da gwaninsa ya amsa kiraye-kirayensu, su kuwa a ƙaramar hukumar Nasarawa ci gaba suke da yin kira ga nasu gwanin, wato Honorable Ɗahir Aro Dakata, da cewa ba za su taɓa daina kira a gare shi ba har sai ya amsa musu wannan buƙata tasu, kamar yadda muka ji Harisu Hassan Sauna na faɗa.
Ina kira ga 'yan karamar hukumar Nasarawa ta Arewa da su haƙura, wannan shugabancin na karamar hukumar Nasarawa ba nasu ba ne ba, domin lokaci ne na 'yan Nasarawa ta Kudu. To ma a Nasarawa ta Kudu wa ma ya kai Ɗashira Aro gogewa, wa ya kai Ɗashira Aro magoya baya, wa ya kai Ɗashira Aro Dakata riko da aƙidar Kwankwasiya, wa ya kai Ɗashira Aro Dakata cancanta da gwagwarmaya? Don haka ina kira ga jagororinmu na karamar hukumar Nasarawa su sani cewa takarar Ɗahir Aro Dakata takara ce ta al'umma. Ina kyautata jagororin mutane wanda suke harkar nan dan al'umma za su amince da wannan takarar ta Ɗahir Aro Dakata, domin takara ce ta al'umma. Ɗahir Aro Dakata ba shi da sa'a, ba shi da gami da dukkanin wani takara. Yanzu Ɗahir Aro Dakata daga 99 zuwa yanzu, in dai mutum yana siyasa ana kuma shiga harkokin siyasa, idan ya zo gaban Ɗahir Aro Dakata ki Ɗahir Aro ya ce wani. Don haka ba za mu daina kira ba, ba kuma za mu daina faɗan nagartar Ɗahir Aro Dakata ba, har sai mun tabbatar Ɗahir Aro Dakata shiga ofis a matsayin shugaban karamar hukumar Nasarawa. Matasa za su samu ci gaba ta fuskar tallafa musu ta harkar karatu da kuma harkar tallafa musu akan sana'o'i da kuma koyan musu da sana'o'i. Ilimi zai samu gata a karamar hukumar Nasarawa, kamar yadda mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yake ratattabo ayyuka a jihar Kano.
Harisu Hassan Sauna kenan na jam'iyyar NNPP, shi kuwa Yazid Yahaya na jam'iyyar APC daga unguwar Sharaɗa shigowa ya yi domin yin jan hankali ga jagororin jam'iyyar NNPP na jihar Kano da ma na ƙaramar hukumar Birni da su tsaya su yi duba na hankali akan wanda ya fi cancanta ya yi musu takarar shugabancin ƙaramar hukumar, kamar yadda yake faɗa.
Tabbas haƙiƙa ɗan takarar da ya fito na ƙaramar hukumar Birni, Bashir Sanata, ya fi kowa cancanta a bisa la'akari da muka yi na jajircewarsa tun da suka fara 1999 da Kwankwaso. Daidai da sakan guda Bashir Sanata bai taɓa jan layi da jagoransu na Kwankwasiya ba, sai a yanzu da kasuwar buƙata ta zo ba, wasu 'yan takarkaru wanda kwata-kwata baka taɓa tunanin wai su wane ne su ba sun fito suna tunanin wai su zo wai su ja wai ragama wai ta shugabancin ƙaramar hukumar Birni. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na taso a guje dan na zo na fargar da shi kansa Shehu Wada Sagagi, kar ya manta da cewa lokacin da aka je aka ba su shugabanci yana ciyaman na PDP, Bashir Sanata yana PRO. To ba zai zamanto a ce Shehu Wada Sagagi an saka ma da alkhairi ba, ku tsaya ku zuba ido akan in kyautatawa Bashir Sanata ba.
Amma baka gani za a iya cewa kai matsayinka na ɗan jam'iyyar APC, me garin damanka da shigowa jam'iyyar NNPP wadda ba taka ba?
To ai duba da yanayi, misali Bashir Sanata ba ga ɗan jam'iyyar APC ba, ba ga ɗan jam'iyyar NNPP ba. Bashir Sanata ya san mutuncin ɗan adam, ba wanda ya dace da ya zo ya ja ragamar ƙaramar hukumar Birni. Idan har suna ikirarin da cewa su amana amana takensa amana, to su zo su yi amana ga Bashir Sanata.
Da kalaman na Yazid Yahaya Sharaɗa za mu karkare da kalaman Adamu Salisu Hassan TMP, wanda ya shigo domin mayar da martani ga wani ɗan uwansu mai sana'ar sayar da magungunan gargajiya, wanda ya shigo yana ganin baiken shugaban hukumar Fima a nan Kano.
An gayyato ƙungiyoyi su banda ƙungiyarsu. Ai an kirawo wannan certificate ɗin da mai girma gwamna ya samfulin da mu mutum 10 a cikin masu maganin gargajiya. Akwai sarkin askar Kano, akwai wakilcin sarkin maganin jihar Kano, zirinsa ne ya zo ya karɓa masa. Sannan kuma akwai wakilcin ƙungiyoyi. Ƙungiyar da yake magana wai ta 'yan lasifika, wannan ƙungiyar fa shugaban ƙasar ta yana nan a gurin, Mukutari Maliya aka yi wannan abun. Akwai kuma shugabancinsu na jihar Kano a gurin, shi ya zo yana.
Cewa ai an yi kaza ba daidai ba, an yi kaza ba daidai ba, wannan cin amana ne, ba daidai ba ne. Wato su dinga tuhumar mutane su rijista. Wannan tsarin ba tsari ba ne na siyasa, tsarin ƙungiya tsari ne voluntary, mutum yake shiga ƙungiya a harka da shi. Kuma ƙungiyar 90 MP ta jajirce ne domin ta kawo wa masu maganin gargajiya a ƙasa reshen jihar Kano ci gaba ta hanyoyi mabambanta. Kuma da yake cewa wai akwai waɗansu waɗanda suka yi Gawuna is coming, ba wai Gawuna ba, ko tsarin Gandujiya ma da ikon Allah ya tafi a jihar Kano, ba zai ƙara dawowa ba. Tsari muke so na adalci, tsarin mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf.
Jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar masu magungunan gargajiya reshen jihar Kano kenan, Adamu Salisu Hassan, wato TMP.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da kalaman nasa shirin namu na Kowane Gauta ya zo ƙarshe a wannan yammaci. A madadin mashiryin shirin Salisu Baffayo da kuma sauran 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman da Murtala Abdullahi Dan Sudu. Umma Suleiman Sagagi ke sada mu da ku a koda yaushe, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.